الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
ثم بعثناهم.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم.
نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا أيها المسلمين، إن المسلمين الدين المسلم في عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu shiga wata Allah ya sa ya zama sanadiyar ɗaukakar musulunci da musulmi. Allah ya shirya da mu. Suratul Kahfi. Wannan sura ana kiranta Suratul Kahfi. Ma'anan Kahfi wato dutse ne babba kuma da kogo ciki. Kogon kuma yana da faɗi. Shi ne Kahfi. Alkahaf. Ya yi daban da algar. Algar kogo ne amma ɗan ƙarami. Zai ɗaukar mutane da yawa. In ya ɗauki mutane da su ko biyu ko uku. Amma wannan kahf kogo dutse ne babba da kogo ciki zai ɗaukar mutane da yawa. Wannan sura ana kira suratul Kahfi, wato ayoyin da ke ciki 110. Wa mawdu'u har isi abin da sura ke karantarwa topic na sura huwa tasihul aqida, ita ce wato tana inganta aqidar musulmi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal amru bi muqtada wadi'u shari'a, kuma sura tana karantar da aiki da mabayyani abin da shari'a ya bayyana shi, wanda kuma sura tana kira a bar duk abin da ya saba wa Qur'ani da Sunna. Ma an tabbata kula duk yadda hankali ya ga abin yana da kyau, in dai Qur'ani ya ce babu kyau, sunna annabi ta ce babu kyau, to mutum ya bari. Da farko sai ce Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Sai Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi bawansa. Kaga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ce masa bawansa. Shi ma da kansa ya ce cikin sunaye na duka babu sunan da nake so a kira ni da ita irin a ce mun bawan Allah. Domin Allah ya kira ni bawan a wurare da dama cikin Alƙur'ani. Anan ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Kuma da suratul jinn ma ya ce wa annahu lamma qama abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libada. Godiya ta tabbata da Allah wanda saukar da littafin Alƙur'ani ga bawansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sanya masa wata karkata ba cikin Alƙur'ani nan. Wato Alƙur'ani straightforward ne, in ka riƙe shi da gaskiya zai kai ka har cikin gidan aljanna har zuwa gaban Allah. Sai kuma yake
قيما لينذر بأسا
Babu karkata cikinsa. Haka ma wanda ya riƙe alƙur'ani za ga wato a miƙe yake. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Allah ya saukar da littafin alƙur'anin nan domin a yi gargaɗi cewa akwai azaba mai tsanani na nan a wajen Ubangiji. Ya tanaje shi ga waɗanda sun suka kafirce wa alƙur'ani na suka kafirce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yubashshiru al-mu'minin, ko wannan littafin alƙur'ani ya zo don ya yi bishara ga mu'minai waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ya'maluna salihati, wannan suke aiki na ƙwarai, aiki da ya dace da Qur'ani da Sunna. Wato wannan littafin alƙur'ani na musu bishara cewa anna lahum ajran hasana, cewa lallai suna da wani irin lada mai kyau a wajen Ubangiji. Sai kuma yake ma
ماكثين فيه أبدا.
wato wannan ladan shine aljanna. Ma ki na fi abada, in sun samu wannan ladan sun shiga cikin aljanna nan, masu tabbata ne cikin aljannan nan har abada. Allahumma ja'alna min. Sai kuma yake
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
kuma wannan littafin alqur'ani ya zo ne wal yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, domin yayi gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa, Allah ba yi da ɗa. Sai yake
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
masu cewa Allah yana da ina da ɗa, ma lahum bihi min ilmin, ba su da wata masaniya game da wannan magana, wato ba su da wani ilimi game da wannan magana da suke faɗi, ba su da wata hujja. In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗi ba sai ƙarya. Sai kuma yake
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
na'am, sai ta yi gaske ko in ko kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, haka ne, wato ba su faɗin komai sai ƙarya. Sai kuma yake
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
wato in mutum zai karanta da mutane musulunci, yana musu ga yadda addini yake, suka fahimta ko kuma su fahimta ba, amma suka ƙi, kada ya fi ciki. To domin duk yadda kai wa'azi, wani haka nan zai mutu a halin da Allah ya yi shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanensa, ya yi musu wa'azi da alqur'ani, ya nuna musu ayoyi na Ubangiji, amma ba su yarda ba. Saboda haka ya koma yana bakin ciki akan abin da ya samu ya abin akan abin da ya faru. Shi ne Allah ya masa fara an laka ba su nafsakin, ko za ka halakar da kanka ne ala asari da waɗannan mutane naka da ka so musu da littafin Allah da musulunci ba su karɓa ba, ka koma ka yi tagumi, shin ko za ka kashe kanka ne don bakin ciki? In lam yu'minu bi hadha al-hadith, in ba su yi imani ba da wannan littafin alqur'ani, wato kada kashe kanka a ƙasar don bakin ciki. Sai yake
هم أحسن عملا.
inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, lalle mu ne muka sanya duk abin da ke bayan ƙasa min al-hayawan na dabbobi wanda ba da tsirrai wa shajarin da bishiyoyi wal anhar da koguna wa ghayr zalika da wani wannan, mu da muka sanya su a bayan ƙasa su zama zinatan laha, wato idan ado ga ƙasa. Linabluwahum, domin kuma mu jarraba su ne, linakbira nasu kan don mu jarraba mutane nazirin ila zalika, wanda idon su ke kan wannan, idon su baya kan abin da ake. Ayyuhum ahsanu amala, shin waye da cikin su zai fito da aiki? Na
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
wa inna mu kuma ji wani laja'ila masu mai da ma alaiha duk abin da ke bayan kasa ne wata ran sa'idan da zan turbaya ko zurusan wanda yake kafa zai iya tsayawa a kansa. Sai kuma yake
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
to shin an hasu da shin ko kai tsammani ana saba kan cewa mutanen nan da suka shiga cikin kogo, wato mutanen kogo ɗin nan, kanu min ayatina ajaba, sun kasance su suka fi ban mamaki cikin ayoyinmu. Wato akwai waɗansu mutane a zamanin wani sarki mai mulki, mulki kuma irin na kama karya, wato a Rum, ana kiransa Daƙayanus Rumi. Ya yi mulki da musulmi ne, yana ɗaya daga cikin mabiya Annabi Isa alaihi salam.
Ya yarda da Annabi Isa, ina son addinin Musulunci. To ba Annabi Isa kuma ba shi nan, sai ya kafirta, sai kuma ya mai da duk ƙasar ta zan kafirai, ƙasar da kafirar kasa, sai aka koma bautan gumaka. To wani sarki bai ji daɗi ba a zamaninsa, domin Allah ya fiddo masa waɗansu 'yan samari waɗanda su musulmi ne, suka ce su kan ba za su bar aƙidar Annabi Isa ba alaihi salatu wassalam, aƙidar musulunci. Saboda haka ji daɗi ba, aka ba shi labari, sai ya kama ran sai ya zo inda suke. Da ya zo sai za a kira su, aka kira dukkanin suka zo gaban shi. Ga su ga garda ya musu. Labari ya iso mun cewa kun ki ku ba haɗin kai mu zauna lafiya, kuna nan kuna ku tara da fitina a ƙasa. Kun fi ne da? To abin da nake so da ku shine gaba ɗayan ku ku bar tunani da kuke kai, ku zo mu haɗu mu bauta wa gumaka mu zauna lafiya. Suka ce su kan a gaskiya sun riga sun gane gaskiya har abada suna nan a kan addinin da Annabi Isa ya bar su, musulunci nan suna kan. Saboda Annabi Isa musulmi ne. To bai ji daɗi ba, sai ce to zan tafi rangadi yanzu zan dawo. Ko samari ne, saurayi bai taɓa aure ba, a kama shi a kashe shi akwai haɗari don ba san me zai haifa ba. Amma zan tafi rangadi, kafin in dawo ku canza tunaninku, in kun canza tunaninku za ku zo mu haɗa kai mu zauna lafiya, shi ke. In kun ki zan kashe ku. Saboda haka sai sa kafa sai tafi rangadinsa. Da ya tafi rangadi, kafin ya dawo sai suka yi tunani ya kamata su yi, sai su ce mu gudu da addini mu yi hijira, in ya dawo lalle zai kashe. Saboda haka suka tattaru su waɗannan samari suka bar garinsu da asuba cikin dare gab da asubahi suka bar garin. Da sun bar garin sun fita, sai suka da wani mai kiwo, wani gainako yana ƙwadago, akan ɗauke su kiwo. To ya fito da karensa, ina za ku je? Suka ce ka ji abin da ke da ku. To ai ma ina tare da ku, mu tafi. Saboda haka sai kama hanya suka tafi. To gari ya kusan wayewa, sai suka ƙasar su akwai manyan duwatsu, kuma cikin duwatsu aka samu koguna. Wato sai suka shiga kogo wani babban dutse. Bari mu shiga nan tun da yanzu gari ya waye, bari mu shiga nan, idan rana ta abin nan dare sai mu tashi mu kama tafiya don kar a gan mu. Kuma suna ƙoƙari kar a gan su ne a kashe su. To kafin su shiga cikin kogon nan, sun zo sun tarar da bakin kogon da gefen kogon din da ko ta ina da abin nan gabas da yamma na kogon akwai wasu bishiyoyi, sannan kuma akwai babban ruwa haka kamar fadama babba. Saboda haka suka shiga cikin kogon. Da suka shiga cikin kogo da niyan bari idan dare ya yi sai mu fita kuma sai mu kama tafiya, shi kenan. To shiga cikin wannan kogo sai da suka shekara 300 da shekara 9, sannan sai Allah ya su. Wato al'amarin su akwai ban mamaki. Shi ne sai ce an hasibta, shin ko kai tsammani ya kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shin ko kai tsammanin ana ashabul kahfi cewa mutanen nan masu kogo wanda da kuma allo da aka rubuta tarihin su, domin labari na nan tafi da wato akwai yadda aka rubuta tarihin su a cikin wani allo aka rubuta wannan kogo, za mu je gaba insha Allah. Wato ko kana tsammanin kanu min ayatina ajaba, suka fi ban mamaki cikin wato ayoyinmu? Ba haka ba ne ba, akwai abubuwan da suka fi su ban mamaki cikin ayoyinmu. Wannan ɗaya ne kuma kaɗan ne da ciki. To sai kuma yake
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
wato idan wani suke fi da kafin ka ambata wa al'ummarka sanda waɗannan samari suka tattara zuwa ga wannan jam'u fata shi da taron saurayi, wa huwa shabun sami shine saurayi wato mai cikakken Abin nan ƙarfinsa. Ina la imani suna masu tsoro akan imanin su min qaumin al-kuffar, saboda mutanen su kafirai ne, za su mai da su bautan gumaka. Fa qalu, suka ce, rabbana, ya ubangijinmu. Wato yanzu sun shiga cikin kogon, da suka shiga cikin kogon kuma bai kamata su kwanta haka ba, ya kamata su sa wannan tafiya tasu a cikin addu'a. Duk halin da mutum ke ciki kada manta da Allah. Kuma suna cikin kogon kuma ga suna roƙon Allah. Rabbana, suka ce, ya Ubangijinmu, ko atina min ladunka rahama, ya Allah ka ba mu wata rahama ta musamman daga gare ka. Wa hayyi lana min amrina rashida, kuma ka shirya mana wato abin da yake shiriya ne, wato kai mana tattalin abin da yake shiriya ne cikin wannan al'amarin namu. Hidayatan, Allah ka shirya da mu. Ko fastajabna du'a, Allah ke suna yin addu'a nan sai muka amshi addu'a. Sai kuma yake
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
shi ke nan fa barna ala azani, sai muka dora barci a kunnuwansu, ai annama sai muka sa musu barci, domin kunne a barci a kunne ke ba ido ba. Za a ga idon sa biyu amma hutu biyu. Saboda aka fa barna sai muka jefa barci ala azani a cikin, wato akan kunnuwansu filkani, suna nan cikin kogon nan sinina adada, shekaru wato masu kidayayyu, shekara 300 da shekara 9. Sai ce
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
ثم بعثنا sai muka tara su kuma, ai kalma sai muka tara su lina alama don mu san ko lina mushahada sai wato na sarari don mu san ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, wato cikin ƙungiyoyi guda biyu, wato wace ƙungiya ce za ta kididdige adadin shekarun waɗannan mutane cikin kogon nan. Sai Allah ya ce
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, mu ne masu ba da labarin waɗannan mutane wato da gaskiya, da sirri da gaskiya. Innahum fityatun, lallai su wasu irin samari ne. Kaga nukira li ta'zim, innahum fityatun amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, sun yarda da ubangijinsu. Wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shiriya. Allah ya ƙara mana shiriya. Sai kuma yake
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا ورب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
wato suna cikin kogon suna hira akan wato halin mutanen su na baya da suka baro. Suka ce haƙura da ƙauna waɗannan mutane na mu ba su yarda da Allah ba. Wa rabarna, wato sai muka wa rabarna ala qulubihim, sai muka ɗaure zuciyarsu. Kawai mu ala qulubihim, sai muka ƙarfafa su kan gaskiya ba sa tsoro kowanne. Ko in ka mutan da suka tsaya bayan da ya masihu, suka tsaya a gaban wato mai sarauta, wato abin nan da ya wato rumi al-murtad an al-islam, da ya riƙe musulunci ma Isa, da ina tare da Annabi Isa, ila ibadatul awsan, sai kuma bautan gumaka. Wa ismuhu, sunansa Daqyanus Rumi. Ko wa kana qad amarahum bis sujudi lil asnam, wato da ya kira su sai nuna gumaka ce su wa gumaka sujada. Fa qalu, sun ce, rabbuna rabbus samawati wal ardi, ubangijin mu shine ubangijin sammai da ƙasa. Lan nad'u min dunihi ilahan, har abada ba mu bauta ma wani ko ba bayan Allah ba. In muka yi haka da qulna idan shafaqa, hakika mun faɗi kalma wanda take da iyaka. Sai kuma yake
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
to suna hira akan mutanen su, suna nan cikin kogo suna rayuwar mutanen su ta baya, suna mamaki da suka bata.
Haƙula ya saboda waɗannan mutane namu ittakhadhu min duni aliha, sun riki koma bayan Allah shine mai ba su doka su bi, shine abin bauta. Laula ya tuna alaihim bi sultanin bai, to su da suke cewa su bar bautan Allah ko su bauta wa gumaka, me ya hana ba su kawo da hujja bayananniya ba? Hujjatun fa'ida, hujja bayananniya. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, shin cikin azzalimai duka waye fi tsananin zalunci, waye boss nasu duka? Ba boss nasu duka mimman iftara ala Allah kadhiba, irin mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah. Wato cikin azzalumai duka babu azalimin da ya fi su sai mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah, ya ce Allah ya ce alhali bai ce ba. Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
To sai wato kamar suna hira kafin su shigo kogon nan yanzu sun suna so su samu matsaya, shawarar da suke tattauna a kan ya kamata su fita kuma su shiga cikin kogon nan. Wa in ta ba su mutum da kun nisanci waɗannan mutane, amma ya abu da suke bauta musu, wato min abin nan wanda ba Allah ba, illa Allah, kawai kuka za ku bauta masa. To fa'u ila kan tattara zuwa ga kogo. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, ubangijin ku zai watsa muku wani abu daga cikin rahamarsa. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma zai muku tattalin wajen hutu cikin al'amarin ku. Na'am.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال.
To wa kada ba lakum kalmu abu kalmu wa ko wani kare wanda yake tare da su li ya'rifukum, domin ya san ku fa nama ma'ahum, shi ma sai baccin tare da su. Wato yadda abin ya faru, sun shiga cikin kogo su, wasu na cewa su bakwai ne, karen nan nasu shi ne na takwas ɗinsu. To da suka shiga cikin kogon nan, kamin su yi bacci, shi kan kogon a shi kan shi karen ɗin akwai abin da ya faru da shi. Wato sai ya tafi sai bakin ƙofar kogon ɗin, sai shi da ƙafafun na gaba, shi ma Allah ya tafi barci da ke. Ko shi ne abin nan wata shamsa sai da aka ga rana, wato sai da ake magana da ke za ka ga rana. Idan kana aka wato rana ta hudo, tazawar an kafi wato tana karkata wato gaban kogonsu. Ko wata shamsa idan kana tazawar an kafin za ta kana ganin rana dusar da rana ta hudo, wato za ta karkata gaban kogonsu, za ta nemi da ta wajen dama.
وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه، ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
To wanda ga ba lokacin rana za ta buya don ba ta ba buya take yanzu aka wasu a cikin rana a kuwa. Wanda ga lokacin da rana ta buya, wato za ta buya, wato ta farko sai ta musu tura za ta shi ko da ta wajen hagu. Wa kuma fi fajwatin min alhali suna cikin farfajiyar kogon nan. Zalika min ayati Allah, wannan abin da aka ambata ina daga cikin abin da zai sa mutum ya ji tsoron Allah. Man yahdi Allah, to wanda Allah ya shirya da shi, fa huwa al-muhtadi, shi ne shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya fatar da shi kuma, falan tajida lahu waliyyan murshida, har abada ba ka taɓa sa masa wani masoyi wanda zai shirya da shi. Allah ka shirya da mu. Sai yake
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
yace da wani talata alaihim.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Yanzu aka karanta da mu yanayin su ne yadda suke cikin kogo. Mun sani Wani bacci har ma yanayin yadda karen nasu yake. Wata kuma kai da ake magana da kai, wato za ka yi tsammanin lawar ake da sai za a kaddara za ka gan su, wato za ka yi tsammanin su a yi wato idan su biyu ne. Inda za ka gan su kai sai ke tsammanin idan su biyu ne, domin ga kuma suna kwanci cikin kogo kuma bacci suke yi, amma kuma idan su buɗe. Wa hum ruqud, alhali bacci kawai suke saba ya wato bacci suke yi, jam'u rasidin, wato bacci suke yi dukansu. Nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimal, sai muna jujjuya su ta wajen dama da hagu. Idan wannan kuɗin ya gaji sai da ƙasa zai ci, sai mu turo mala'ika, dama akwai security mala'ika tare da su, sai ya juya su. To ba sa abin suke ciki ba, bacci kawai suke yi. In nan ya gaji sai a juya suna, in nan ya gaji sai a juya suna. Za a yi wa kalbuhum basitun zira'aihi bil karen nan nasu kuma ya taho bakin kogon sai ya kwanta shi ma ya shimfi da kafafunsa na gaba. Wa kanu idan qalabu in qalaba ma'ahu, ya sun zan idan aka juya su shi ma karen sai a juya shi. Da wasu talata alaihim, wallahi inda za ka leka ka gan su kai da ake magana da kai, la wallaita minhum firaran, wallahi da ka juya da gudu ka bar nan. Wala mulita minhum ruba, an cika ka da tsoron su. Da ganin su sai ga Allah ta maka wani kwarjini, ba ka yadda wajen sai ka juya da gudu. Sai kuma yake
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه
na'am.
وليتلطف لا يشعرن بكم أحدا.
وكذلك haka nan ji Ubangiji kama fa'alna bihim ma zakarna, kamar da muka aikata musu abin da muka ambata ɗin nan, ba a mu sai muka tara su. Sun tashi kuma yanzu wa ya tara su? Allah. Sun tashi to bari mu da za su yi. Sun shiga cikin kogon suna samari, kowa saurayi ne, babu mai gashin gemu ko iskin. Bari mu shiga cikin kogon nan mu ɓuya, in rana ta ɓuya mu fita mu kama gaba don kar a je a kashe mu. Shi ke suka tashi, tashin su sai kowa ya rubuta ya rufe shi, ga farce shi nan gara gara ya fito, ga saje, ga gemu, ga satumba, ga hana ƙarya, ga menene duk. Ba san hana ƙarya ba, ba wani zai hana ƙarya. To sai suna ta mamaki, anya jiya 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 kawai ma irin wannan gizo. Sai suka fito suka kalli waje, ina fadaman nan? Babu. Ina bishiyoyin nan? Babu. Ina abu kaza? Babu. Sai suka koma ciki. To ga sun fara tunani akan wato shekaru, wato adadin zaman su. Waka zalika haka nan ba suna muka tara su yadda sa'alu dan su yi tambayi juna bai da tsakanin su an halihim, an halin muddatul muqim, wato halin muddin zaman su ana. Qala qa'ilun minhum, wani magana daga cikin sai magana, sai ce da su: kam labistum, kwanan nawa ko shekara nawa ko wata nawa? Qalu, sai suka ce: labisna yawman aw ba'd yawm, ai kwata kwata zaman mu a nan yini ɗaya ne tak, ko kuma rabin yini ne ma, bai kai yini ba. Ya annahum dakhalu al domin sun shiga kogo ne inda tulu shamsu, lokacin da rana za ta hudo. Wa bu'isu, sai aka tada su inda guru da lokacin da rana za ta ɓuya. Domin sun fito ne cikin dare dab da asubahi, rana za ta fito musu, suka shiga cikin kogo. Yanzu kuma rana ta je faɗuwa yamma aka tada su. Ko ba ana mu sai muka tada su, wato da ya tasa'alu bainahum, domin su tambayi juna tsakanin su.
Kam labistum, wato kun zauna a nan wato shekara nawa ko wata nawa ko kwana, wato shekara nawa ko wata nawa ko kwana nawa ne adadin zaman ku a nan? Qalu, sai suka ce labisna yawman aw ba'd yawm, mun zauna a nan yini guda ne ko kuma shashin yini. Ko sai kuma ne?
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Qalu, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labistum, ubangijinku shine ya fi sani game da muddan zaman ku a nan. Abin da ya dame mu shine fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi, wato ku tada ɗaya daga cikin ku, tada wanda daga cikin ku da wannan kuɗi na ku daga shiga cikin gari ya so mana abinci. Wato kenan sai da kashin kuma sai Allah ya sa musu yunwa, domin suna jin yunwa. Da ya kamata mu yi mu nemi abinci mu ci. To akwai wanda zo da guzuri, da ya zo da guzuri, shi kenan kowa ya kawo ɗan abin da ya so da shi. Aka tara mutum da aka ce to ga wannan ka tafi cikin gari ka je ka saya mana abinci, amma ka sani mutanen nan mun baro su ba fa musulmi ne ba. Saboda haka duk abincin da za ka saya a wurin, kar ka saya abincin da yake buƙatar yanka, saya mana abincin da ba sai an yanka ba, ko rogo ko gwaza ko makani, ka so ka kawo. Ko saboda haka suka kawo kuɗi suka bashi. Wannan kuɗin suka taho da shi, su ba su ba sai yanzu ba lokacin kuɗin ba ne, kuɗin mutane da ne, su ma kuɗin mutane da ne, ba su sani ba. To saboda haka sai suka ce ku tada fara su a lakum bi warqikum hadhihi, ku tada ɗayan ku da wannan kuɗi naku, wato ilal Madina, shiga cikin gari, yuqalu laha musamman al-sarakus, wato ku isa cikin gari, falyanzur ayyuha azka ta'am, ya dubi abinci mafi tsarki, falyatikum bi rizqin, ya zo da wani abinci daga gare shi, wato ya so muku abinci. Amma fa duk wanda zai shiga cikin mu fa falyatalattaf, ya yi sanda, domin in suka gane shi mutanen kashe shi za su yi. Wala yushiranna bikum ahada, kuma kadda ya sanar da ku cewa kuna nan, ko ta ɓaci masa a can to ya tsaya a can shi, kar ya ce kuna nan. To sai kuma ya ce
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
sai ce innahum in yazharu alaikum, lallai su waɗancan mutane namu da muka baro aqida ta raba tsakanin mu da su, suna bautan gumaka, mu mun riƙe Allah. Wato har suka gane cewa ku ne fa yarjumukum, in suka samu nasara a kanku, yarjumukum, za su jejjefe ku, yuqattilu yaqtulukum, za su kashe ku da rajulin da jifa. Wa huwa ma kanu yaf'alunahu bil mu'minin. Wannan shi suke aikata wa duk mutumin da ya musulunta. In ya musulunta sai in suka ce ya riƙe ya koma bautan gumaka yaki, sai su ta jifan shi da dutse har su kashe shi. In ba su muku haka ba, aw yu'idukum fi millati, za su mai da ku cikin addinin ta bautan gumaka, har kuma kuka bar Allah kuka kuma bautan gumaka, walan tuflihu idan abada, har abada ba za ku ci nasara ba. Sai kuma Allah ya ce
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
To sai ce waƙa zalika kama ba suna maka yadda muka tada su daga baccin nan nasu, a farna alaihim, sai muka tsinkayar da su, wato muka tsinkayar da mutanen su muminai, domin cikin garin kuma da suka baro a kowane kashi biyu, wasu sun Yarda in an mutu za a tashi alkiyama, wasu ba su yarda ba. To muka tada su don mu tsinkayar da waɗancan mutanen muminai liya'lamu, don su san anna wa'adallahi haqqun, cewa lallai alƙawarin Allah bil ba'th, cewa zai kashe mutane zai kuma tada su musu shari'a, haqqun, gaskiya ne, sabitun, wannan tabbatacce ne ko. Wa anna sa'ata la rayba fiha, kuma alkiyama babu shakka babu kokonto, wato cikin al'amarin alkiyama gaskiya ce. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, idh yatanaza'una bainahum amrahum, wato sun kama gardama tsakanin su. Wato abin da ya faru shine, shi dai wannan ɗan aiki an ba shi kuɗi ya tafi cikin gari. Da ya shigo cikin gari sai yana jin ya yanayin gari ya canza. Abin da ake cewa shine la ilaha illallah Isa rasulullah. Ha, ya shigo daidai lokacin da ake abin da suke ibada, suna la ilaha illallah Isa rasulullah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Isa manzon Allah ne.
Allahu akbar.
Saboda haka ya matsa kusa da wani ke me ke faruwa a garin nan ne? Suka ce ai mu musulmi ne. Yaya wannan gari, yaya sunansa? Aka gaya masa sunan gari. To ina ne kasuwa? Kasuwan garin nan ya nuna masu ga inda kasuwa take. Ina daka ya mutu? To wani daka ya mutu an ba mu san shi ba mu. Ba mu san shi ba, mu san shi ba mu. To shi ke nan, saboda haka sai tafi cikin kasuwa, ya tafi layin yan makani, layin mu na talakawa. Da zuwa shi kenan ya ce makani a gaya masa. Shi kenan sai ya ɗauko kuɗi sai ya ba mai makani. Mai makani ya ɗauki kuɗi ya duba sai ha, wannan ai kuɗin mutanen da ne, ina ka samu wannan kuɗi? Ya ce jiya fa na ba shi abin nan. Jiya? Ya ce ƙwarai kuwa. To mai makani da yana mamaki, ka san mutum ya samu mamaki ba zai yi shiru ba. Sai ya fara kiran wani zo mana. Kan a jima sun taru. Sai kai malam, ka gaya mana gaskiya da Allah, ina ka samu kuɗin nan? Don ga tambarin daɗa ya mutu a ciki wajen shekara 300 da mun ga daɗa ya mutu a nan, mu kan mu san shi ba, iyayen mu san shi ba, kakannin mu san shi ba.
Allahu akbar.
Ba a matsa masa sai ce to ku tsaya, ƴan uwana suna cikin kogo. Shi kenan aka tashi aka tafi. Ko? Shi ne ce waƙa zalika, haka nan a sarna alaihi, muka tsinkayar da mutanen garin da ya alamu, don su san anna wa'adallahi haqqun, cewa alƙawarin Allah wato gaskiya ne, bil ba'thi, cewa zai tada alkiyama. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma lalle alkiyama babu kokonto cikin ta. Idza tanaza'una bainahum amrahum, lokacin da mutanen kuma suka samu gardama tsakanin su. To kuma dai har yanzu an tashi da su, da shi wannan an sa shi a gaba da sarkin garin wanda yake musulmi, aka bi bakin kogo. Kuma akwai sarautar garin, akwai sarki wanda yake unguwar musulmi daban, unguwar wanda ba musulmi ba daban, amma kuma suna zama lafiya, kowa na addininsa. Saboda haka su musulmi kullum suna ƙoƙarin bayyana waɗanda ba musulmi cewa za a mutu kuma za a yi tashin alkiyama. Waɗancan kuma ba su yarda ba. To kullum wannan sai Allah ya ƙara tabbatar da gaskiya cewa alkiyama gaskiya ce. Saboda haka aka tafi nan, sarkin garin wanda yake musulmi ne ya nemi izini ya je ya gaya musu cewa ga abin da ke faruwa don kar su samu damuwa. Ya tafi ya same su, ina abinci? Ya ce ba magana abinci ba ne, ku tsaya. Ya musu bayani. Amma ga shi alhamdulillah, a sai da mun da ya mutu shekara 300 duk ƙasa ta zama musulma, su ke da rinjaye. Saboda haka yaya ce ga sarkin garin ya ce na so ya zo ya gan mu, ya ziyarce mu. Ce to bismillah, ya shigo. Shi kenan ya shigo ya same su, aka gaggaisa, aka yi magana, aka abin nan, ya ga ikon Allah.
Allahu akbar.
Sun yi sallama ya shiga, Allah ya karɓi ransu. Duk sun mutu a cikin kogon nan. To shine wato mutanen garin suka samu gardama tsakanin su. Waɗanda ba musulmi suka ce a bar su su yi wani gini su kewaye wajen don ya zama wajen tarihi, ana zuwa ana samun kuɗin shiga. Abin da yake kenan museum.
Masjida za mu riki masallaci wato akan su musalli fi mu riƙa sallah wajen. Wa fa'alu zalika ala babil kahf, suka riki haka nan wato a ƙofar kogo. Kun ga a zamanin su shari'a su ta yarda, amma mu a yanzu kuskure ne a je a ɗauki, a je a gina masallaci akan kabari kuma a yi sallah ko da a harabar masallaci bai kamata a gina mutum ba. To sai yake.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب.
To sai ya ƙulo na salatu ai al-mutanafiquna fi adad al-fitya fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzon Allah ya kawo wannan labari ya ga wa sahabbansa, to sai sahabban kuma suka kashi biyu. Sai abin nan wasu na cewa ai su kaza ne, wasu na cewa a su kaza ne. Shi ne yake sai ƙulu na salasatun, da sannu za su ce ai wato su uku ne, ai adadin suke adadin samarin nan wato su uku ne. Ko rabi'uhum kalbuhum, na hudun su shine karensu. Wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan samari su uku ne, na huɗu ƙulu na kamsatu, wasu suka ce a su biyar ne, sadisuhum kalbuhum, na bakwai ɗinsu, na shidan su wato shine karensu. Wal qawlan, waɗannan maganganu guda biyu li nasaran Najran, na nasaran Najran ne, mawdu'un bayna Sham wal Yaman, wato nasaran Najran shi Najran ɗin nan wani wuri tsakanin Sham wato da abin nan da Yaman da kuma ƙasan Hijaz. Wakila an ce alƙawar ƙawar magana farko ɗin fil Yahud, na Yahudawa ne, kama fil Baidawi, kamar da cikin tafsirin Baidawi. Wannan dukkanin su fa rajiman bil ghaib, suna jifa da cikin duhu. Kai ka ɗauki abokan kibiya cikin duhu sai ka harba, in ya kama da ka sani, wato haka suke, wato rajiman bil ghaib, jifa suke cikin duhu kawai. Ko ai zannan fil ghaiba, suna zato ne cikin gaibi. Wa huwa rajul min al-qawlayn wahid kenan. Sai kuma ya ce
ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
wa yaqulu sab'atu, wasu kuma sun za su ce ai su bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, wato na takwas ɗin su shine karensu. Na'am.
قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Ko ka ce da su rabbi, Ubangiji na a'lamu bi iddatin, shi yafi kowa sanin adadin su, ko su nawa ne Ubangiji na kawai ya sani. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadin su sai kaɗan daga cikin mutane. To a nan ne Abdullahi dan Abbas, kana Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ana min al-qalil, ni ina daga cikin yan kaɗan din. Saboda me? Wato mimman alimu zalika bi ikhbar rasul, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran ya ga mana muna yan kaɗan, yake a su bakwai ne takwas su kare su. Shi ne ya ce ma ya'lamuhum illa qalil. Ko to har ya kawo abin nan sunayen su ma. Wa qala hum sab'a, yake su bakwai ne, wa hum ga su mukassamina, tamliha, marturis, nainuras, mariyanus, ko launawani wal falyastayuris, wa huwa ra'il ganam, shine mai kiwon nan. Wa ismul kalbi, sunan karen Kitmir, ko Kitmir. Wakila an ce Hamran, wakila an ce Rayyan. Na Rayyan ai ka yi sa'a ko na ya zai iya sawa, eh zai iya sawa, amma ka sa sunan da ka san fasaran shi yafi. To a nan fa wasu malamai suna sun abin nan sun yi kuskure wajen fassara waɗannan wurare, domin sunayen waɗannan mutanen in ka samu wasu tafsirai ana cewa in ka rubuta sunayen waɗannan mutane kai laya da shi ka sa a gida, wuta ba za ta ci ba. In kana da abin kasuwa, an kai laya da sunan mutane ka sa a kayan kasuwa zai yi ciniki, in kai kaza zai yi kaza. Kaga an bar Allah kuma sunan su ba wasu ba ne sunan su. Kaga wannan kuskure ne. Allah shi da mu. Sai kuma ya ce
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
fala tumari kada kai gaddama da su ya Muhammad sallallahu Allah ta'ala alaihi wasallam illa mira'an zahiran, sai jayayya wacce ke bayyane. In da ba da an kitabi to kai da su a gaban jama'a. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala tastafti fihim minhum ahada, kada ka tafi wajen ɗaya daga cikin malaman Ahlul kitabi ka yi fatawa game da labarai game da waɗannan mutane a sabon kafi, kar ka kalli mutum ɗaya. Sai kuma ce.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Na'am.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Manzo Allah ya shigo kuma na karantar da musulmi a wato ladduba. Shi ne ce wala taqulanna li shay'in, kada ka faɗi ga wani abu komai kankanta abin, ka ce inni fa'ilun zalika gadan, ni zan yi abu kaza gobe, illa an sha Allah, ba sai ka ce insha Allah. Ka ga musulunci ko? Kada ka ce zan yi abu kaza gobe fa sai ka ce insha Allah. Mai yin magana kawai zan yi abu kaza, zan yi kaza ba insha Allah, wawa ne. Domin wato mawaransa a hannun da yake. Saboda haka duk abin da za ka yi kar ka rabu da Allah. Zan yi abu kaza insha Allah. Kuma insha Allah ne zama na gaskiya, ba insha Allah ɗan siyasa ba. Shi ne ce wala ta kulan da shi, kar ka faɗi ga wani abu ka ce inni fa'ilun zalika gadan, ni mai aikata abu kaza ne gobe, illa insha Allah, fa sai ka ce in Allah ya yarda. Wa zakur rabbaka, to in ka ce zan yi abu kaza gobe, sai ka ce insha Allah ka manta, can sai ka tuna sai ka ce insha Allah. Ko wa zakur rabbaka idan ka ambaci Ubangijinka wato sanda ka manta shi an wani abu cikin maganarka. Wa qul, ka ce asa an yahdini rabbi, ina fatar Ubangiji mai shirya da ni ya aqraba min hadha rashada, wato kusanta da abin da yake shirya wannan al'amari.
الله أكبر، الله أكبر. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
To shekarun kuma cikin kogon shi ne cewa lafi su fi kafin sun zauna cikin kogon nan nasu salasa mi'atin sinina, shekaru 300. Matsalar bayani kenan bi salasa mi'a wa hada ko wato waɗannan shekaru shekara 300 inda an hisabi shamsiya wa tazidu kamariya alaiha inda al-arab 9 sinin. Wato kamariya masu sani da kamariya kuma larabawa suna kara shekara 9. Shi ne ce wadanda sun zauna fi kafin cikin kogon nan nasu mi'atin sin ko salasa mi'atin sin, shekara 300, warzadu tis'a, sun ƙara tara, shekara 300 da shekara 9. Shi ne ce kulka ce da su Allahu alam bima labisu, Allah shi ne mafi sani game da adadin zaman su cikin wannan kogo. Yake gaibi ne cikin sammai da ƙasa na Allah ne, Allah shi san gaibu a sama, shi san gaibu da ke ƙasa. A bisar bihi, wato ka yi mamaki ga waɗannan mutane da ido, amma kuma ba na ganin gaskiya ba. Wato kai ka abin nan kai gani gare su kuma kai ji. Bi ma'ana wato ma absar huwa ma asmahu, wato babu mai gani irin ganin Allah, babu mai ji irin jin Allah. Ma lahum min dunihi min waliyin, ba su da wani mai taimako fa wanda zai kare su a gaban Allah in Allah ya kama su. Wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma ba a haɗa wato hukuncin Allah da kowa. Li'annahu ghaniyyun an shirki, domin Allah mawadaci ne ga barin shirka. Ya ce ana aghna shuraka'u an shirki. Man amila amalan wa ashraka fihi ghairi wa ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk mutumin da ya aiki kuma sai ya haɗa da wani cikin aikin nan, na bar masa aikin da wanda ya haɗa da shi. Aikin Allah ne, amma kuma ka yi don mutane su gani su yabe ka, Allah ya san zuciyanka. To shi kenan, tun da haka ne gashi aikin na Allah ne, Kuma ba shi ke sun baka lafiya. Sai kuma yake
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
sai ce wannan littafin Ubangiji shine Alqur'ani. Wato ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, karanta littafin Alqur'anin nan da aka yi ma wahayi zuwa gare ka. Kaga bai ce ikra ba, sai ce watlu, bai ce waqra ba, sai ce watlu, domin tilawa ya daban da qira'a. Tilawa shine ka karanta kuma ka yi aiki da shi. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da aka ba wahayi daga cikin littafin Ubangijinka, wa amal kuma ka yi aiki da shi. Wala taltafi ila ma yaquluna, wato kada ka waiga ka shaurari abin da suke faɗi ko na zargin ka da kuma ba, kar ka damu da su. La mubaddila li kalimati, babu mai canzawa ga kalmar Ubangiji, kalmomin Ubangiji. La mughayyira lil Qur'an, babu wanda ya canza alqur'ani na. Wala yaqdiru an yatawassala ilayhi bi taghayyur aw tabdil, mutum bai iya samun ikon kira ga Qur'ani ya canza Qur'ani ko kuma ya jirkita alqur'ani. Wala tajida min dunihi multahada, kuma har abada in ka bar Allah to ba ka taɓa samun inda za ka je ka fake, inda za ka fake ka zauna lafiya ka samu nutsuwa wajen Allah ne. To in ka bar Allah kake bari in je fake wajen wani shirme ne.
بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Na'am. To sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka, ka haƙurtar da zuciyarka, wato ka sa wa zuciyarka haƙuri wajen zama ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da talakawa waɗanda suke bauta wa ubangijinsu. Bisa ga za su rashi safiya da maraice. Talakawa ne, ba su da komi, ba su da sutura mai kyau, ba su mara sabulun wanka, ba su wajen kwana mai kyau, amma sun riƙe Allah da gaskiya. Saboda haka irin waɗannan mutane an sun zo wajenka, ka yi haƙurin zama da su. Yuriduna wajhahu, addinin suke yi don Allah suke yi, riba Allah ta'ala, wato suna neman yardan Allah ne. La sha'a min arabi duniya, ba wani neman abin duniya ba. Wa humul fuqara, su ne talakawa. Wala ta'adu aynaka an, kada ka karkatar da idonka gabanin su, dan ka ga wasu manya sun kuma ka watsar da su, waɗancan kake kallo, kar ka yi haka. Turidu zinatal hayatid dunya, kana niyyar ka samu abin amfanin rayuwar duniya, kar ka yi haka. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka bi wanda muka rafkanar da zuciyarsa gabanin bin littafin alqur'ani, wato kar ka bi shi. Shi ne yake ko wata ba hawa ya son zuciyarsa, wa kana amruhu furdan, al'amarin su gaba ɗaya sai zama barna, wannan kada ka bi shi. Sai kuma yake
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
na wa in yastajibu Allahu akbar. Wa qul hal haqqu min rabbika, gaskiya ne daga wajen Ubangijinka yake. Wa man sha'a falyu'min, wanda ya so ya yarda da alqur'ani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirce wa alqur'ani. Inna a'tadna lizzalimina naran, lallai mu dai mun yi tanadin wata irin wuta saboda kafirai waɗanda ba su yarda da alqur'ani ba. A hata bi musuradiqa, wato lullukin ta ya kewaye su, a hata bi ya kewaye ta. To suna cikin wutan nan, wa in yastajibu, suka nema a musu agaji, sai a musu agaji bima'in da wani irin ruwa kalmuhin kamar dafaffen kwalta. Ya shi wujuha, da sun kai ga baki kan su kai ga bakin su ya toye fuska. Bisa sharab, tir da wannan abin sha. Wa sa'at murtafaqa, wajen zama ai muni, Allah tsare mu. Sai kuma yake
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
to sai ce innal ladina amanu, haqiqa da suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, inna la nudi'u ajra man ahsana amala, lallai mu ba ma tozartar da ladar da Da mutum ba ma tozartar da ladan mutumin da ya aiki don Allah, wato za mu ba shi ladan cikakke. Sai kuma yake
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك.
ni'mar sawa.
نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
To sai ce ulaika, irin waɗannan mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai, lahum jannatu adn, wa suna da aljanna ta zama har abada, tajri min tahtiha al-anhar, ƙorama na gudana ƙarƙashin gidajensu, wato ko ina komai tsawon gidanka ruwa zai same ka sha. Yana launa fiha, kuma cikin gidan aljanna ana yi musu ado min asawira da mundowi, wato abin nan munduwa min zahabin na gold, wa yalbasuna thiyaban, sannan kuma ana sanya kuma wata irin sutura kuma da wata suke kwarra min sundusin na sundus malikun min ad-dibaj wa istabrak, har ma da istabrak, muttaki'ina fiha, suna masu cikin gida cikin gidan akan gada alal araki, akan gadajen su cikin gidan aljanna, jamu arika kenan, wa hiya sarir ko ni'mar sawab, ma dalla da wannan sakamako, wa sa'at murtafaqa, wajen zama yayi kyau. Ni'mar sawab, ma dalla da wannan sakamako, wa hasunat murtafaqa, wato wajen zama yayi kyau. Na'am.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
To ga waɗansu abokai guda biyu yanzu. Abin da makaranta yana karantar da cewa in Allah ya haɗa ka da mutum, wato yi ƙoƙari in ka ga ba kan hanyar Allah yake ba, ka yi ƙoƙari ka ja ra'ayinsa ta hanya mai kyau don ya fahimci hanyar da kake irin tafiyar da kake kai. Sai yake wa darib lahum mathalan rajulain, ka buga musu misali, buga musu misali ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, misalin waɗansu mutane guda biyu, abokan juna ne, ɗaya musulmi ne, ɗaya ba musulmi ne ba, amma Allah ya haɗa su suna zama abuta. To shi wannan ba musulmi ba talaka ne, bayi da kuɗi, bayi da komi, bayi da komai ne, saboda shi talaka ne, hannu baka hannu ƙwarya. Shi kuma wannan ba musulmi ba to mai arziki ne, babban mutum ne, yana da jama'a, yana da manya-manyan gonaki, a ƙasan babu tajiri irinsa. To ranar wata ran sai shi wannan wanda ba musulmi ba sai ya gayyaci wannan abokinsa musulmi don su tafi ya je ga gonarsa. To sun tafi gonar shi kenan, sai fara faɗan maganganu na waɗanda ba su da daɗi. Shi ne ce wa bari lahum masalan rajulan, wato ka kawo musu misali na waɗannan wato mutane guda biyu. Su waɗannan mutane guda biyu, wato abin nan ɗaya musulmi ne, ɗaya ba musulmi ba. Shi wanda ba musulmi ba, ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, wato mun bai wa ɗaya, mun bai wa ɗaya daga cikin su, shi wancan ɗin kenan, manyan manyan gonaki guda biyu. Ko min a'nabin, wato na inabi. Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka kewaye su kuma da dabinai. In mun kalle ta gonar ma take, manyan manyan gonaki ne guda biyu, dukkan kuma na inabi. To amma shingen da aka yi wa gonakin guda ɗaya gaba ɗaya dabinai ne. Kun ga dabino bishiya ce mai tsawo, kun ga da ta kewaye gonan kuma ciki ga dabinai, kamar za ka yi ganin gonar yanzu. Wa hafafna amma da da muka kewaye su, wato da muka cika gonar, wato da abin nan da dabinai, kuma bayan inabi kuma ga dabinai ciki. Ko mun kewaye su da dabinai kuma ga inabi ciki. Wajen Allah bai kuma zara, sai muka sanya wato abin nan wani irin shuki kuma na musamman mai ban sha'awa tsakanin waɗannan gonaki, don manyan gonaki ne guda biyu, ga wannan gona, ga wannan gona, to hanyar da ke tsakanin su wani irin shuki kuma aka yi na musamman. Sai Allah ya samu yadda gonar take, sai yake
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا
Noma irin wannan, wato buƙatar sa sami irin wannan. Sai kuma yake waƙar na kila da kuma sai muka ɓuɓɓugar da shattara, muka tsaga kila da kuma tsakanin muka fidda ruwa ina fitowa cikin gona, ina ban ruwa ba wahala. Sai kuma yake
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
wa kana lahu thamar, wato akwai itatuwa wato ga gonan. Saboda haka kenan gonar ta yi abin da shuki ya albarka, ‘ya'yan itatuwa na dubulle duk sun fito sun yi kyau, haka nan ma inabi. A fara da sahibi, sai faɗa wannan aboki nashi wanda yake mumini ne, wa huwa yuhawiruhu, wato bayan ya ɗauke shi ya kai shi gonar, ina nuna masa yadda gonar ta take, wato sai yana masa alfahari, sai ya ce masa: ana akthar minka malan, ni na fi ka arziki, na fi ka yawan dukiya, wa a'azzu nafara, kuma na fi ka jama'a. Wato ka ga yadda Allah ke kaga yanzu a shi kaga na fi ka kuɗi, na fi ka jama'a, don yanzu kana da kuɗi kana da jama'a, kana da yawa da jama'a. Wanda akwai haƙuri ya yi shiru da jinka, amma zai magana ga za mu ji maganarsa. To wannan ya kamata mu sanar da jama'a cewa yau za mu sake neman taimako, kuma gobe malam zai tafi. Muna neman taimakon nan ne domin gudanar da karatun nan. Abubuwa ba su tafiya sai da kuɗi, mun ba mu da shi, amma tun da muna da abin nan, muna da Allah, to alhamdulillah, akwai kuma mutanen Allah masu taimakawa addinin Allah. Saboda haka muke da kyakkyawan tunanin cewa za mu nemi taimako don ci gaban karatu da ya zo da sauƙi. Kuma gaskiya ba muka haɗa ɗan agaji su a hankali kar su shiga tsakanin kyamara da kuma abin nan karɓo taimako. Muna fata wanda suka ba da taimakon nan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba musu asiri, Allah ya musu albarka. Har cikin gida, amma ɗan yara ba.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wanda kada janto sai da cikin gonarsa lissafi da wannan abokin nasa ya tubu bihi biha, ina yawo da wannan abokin nasa biya cikin gonar nan. Wani yuri asmara, ina nuna masa yayin itatuwan gona, ce kalli nan, kalli nan, kalli wannan wurin, kalli wannan wurin, duk nawa ne. Ko wa huwa zalimun li nafsihi, har ina mai zaluntar kansa bil kufri, da kafirci. Qala, sai ya ce ma azun ko ma azunnu an tabida hadhihi abada, ba ni tsammanin har abada wannan ni'imar za ta kare. Abin da ke ga masa kenan, ba ni tsammanin har abada wannan ni'imar da Allah ya bani, ba ni tsammanin ni'imar za ta kare. Gonan nan da ni kai nan da ƴaƴana da jikoki na za mu taru mu ci mu bar shi. A kai ko ba ka da ba ka da su. Sai kuma ya ce,
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Sai ce kai wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ban tsammani ma Allah zai tada alkiyama. Ya samu hasbu bi ke, ya samu duniya, ya samu lahira. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ba ni tsammani ma alkiyama gaskiya ce, wani an mutu za a tashi, ba inda za a je. Wala in rujitu ila rabbi, kai ko da an mai da ni wajen Ubangiji na ma fil akhirati, a lahira, a ranar da ba ka ce wata ran za a kuma gaban Allah ba, ko da an mai da ni ma wajen Ubangiji na a lahira, la ajidanna khayran minha munqalaba, zan sami kyakkyawan makoma fiye da yadda Allah ya bani a duniya. Tunda Allah ya bani kuɗi a duniya, lahira ma zai bani. Ai ka mutum duniya ka mutum lahira, ba ka ba da cewa. Sai kuma ya ce
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب
Allahu akbar.
ثم من نطفة
Muhimmi wanda zai kai shi ga halaka ciki, ka raba shi da shi, sauran zai gyara su a hankali. Kar ka ce gaba ɗaya sai ka ce bari, za su bata yanzu yanzu. Samu muhimmi wanda kake ganin haɗari ne gare shi, zai kai shi ga halaka, sai ka raba shi da shi. To in ka raba shi da wannan, sauran da kanshi zai bari. Qala lahu sahibu, shi wannan abokin nasu sai ce da shi, wa huwa yuhawiru wal hali yana ba shi amsa akan maganganunsa. Sai ce da shi, a kafarta billazi khalaqaka min turabin, shin yanzu wane za ka butulcewa Allah wanda ya halicce ka daga ƙasa? Da anna Adam khuliqa min turab, domin annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi. Thumma min nutfatin, sannan kuma kai ya halicce ka daga ainihin digon maniyyi. Asalin ka fa maniyyi ne. Ya fito daga abin nan ƙugun mahaifinka, shi mahaifar jatumanka, Allah ya halicce ka fito duniya kana mutum. To za ka butulce wannan Ubangiji? Thumma sawwaka rajulan, sannan kuma ya daidaita halittarka, kamar da kai da ƙasan mutum mai kyakkyawan abin nan sifa. Bai mai da kai kamar dabba kana tafiya tsirara ko matafi kana ja da ice ba. Sai ya ce masa, lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai ni wato Allah shine Ubangiji na. Wala ushriku bi rabbi ahada, kuma ni ba zan haɗa bautar Ubangiji na da wani ba. Sai kuma ya ce,
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
na'am,
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
fa asa rabbi
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
aw yusbiha ma'uha. Sai ce masa, walaula, me ya hana, idan da ka da jannata ka shiga wannan gona ta ka ga shi Allah ya sa mata albarka, me ya hana inda istijaruka biha, lokacin da gona ta baka sha'awa, ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah, ka ce wannan gona ta ba hada ma sha Allah, wannan haka Allah ya so shi, la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi da ya isa ya mai da wannan gona ta zama haka nan illa billah, sai face da Ubangiji. Me ya hana? Kaga wato wannan akwai hadisi, a cikin hadisi annabi ya ce duk mutumin da aka bashi wani alkhairi na iyali ne ko dukiya, fa yaqulu inda zalika ma sha Allah la quwwata illa billah, sai ce ma sha Allah la quwwata illa billah.